Bakancan za ta buga dindufa a gaban annabi ko akan annabi. Ita farin cikinta kenan, abin da za ta iya kenan. Annabin ku na shigowa ba ta yi ba, sai ta nemi izini. Ta ce ga abin da ne bakance, ce kin yi wannan bakance, ce buga. Ta buga dindufarta ibaratan an fariha bin nabiyil Mustafa. To da kowane abu da ya halatta da ya inganta a yi, inda to za ka iya bayyana farin ciki, musamman ciyarwa irin wannan. To da haka yake da kyau musulmi ya zama wannan wani namuzaj ne wanda kowane irin kai ba malami ba za ka yi karatu ba, to yi abin da za ka iya yi dai kana bayyana wannan farin cikin naka ko me shi. To muna murna musamman ma a malamai, gashi fuskoki na ga daban-daban, watakila sun rigayi maganganu, wanda a irin wannan zaman ne suke motsa mu a cikin soyayyar ta Annabi sallama, wanda shine mafi muhimmancin irin zaman haduwar. Ya zama an sake motsawa dan abin da ka sani ma in dai an sake gaya maka shi, in dai kan annabi ne madalla, kuma daɗi zaka ji. Ba wai sai abin da ba a sani ba, sai abin da ka sanin ake gaya maka, amma ana gaya ma abin da kake so, zaka ba abin da zaka yi sai jin daɗi. Haka suna motsa mu, malamai da yawa suna motsa zukata da gaya musu wani abin da yake na farin ciki ko na baƙin ciki. Na farin ciki wanda ya faru a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, wanda baka nan. Annabi ya haɗu da farin ciki da yawa tare da sahabban nan nasa, amma baka nan. To sai a gaya maka shi, kaji kaji kaji, dan kai ma me kai musharaka da su wurin farin cikin. Baka zo zamanin ba, amma kai farin cikin da waɗancan suka yi, kai ma kai musharaka da su. Ko abin da yake na baƙin ciki, abin da yake na damuwa da annabi alaihi salatu wasallam ya kutsa ya shiga. In kana jin tarihin Ɗa'ifa, ko ka yi tarihin yaƙin Uhudu, ko ka ji wasu abubuwa da annabi ya kutsa na makhatir da kuma masa'ib wanda annabi ya fuskanta, sai ka ji baka ji daɗi ba, kamar yadda waɗannan abokan nasa ba su ji daɗi ba, sai kai musharaka da su cikin rashin jin daɗin. Amma wata tambaya guda ɗaya, da abincin na farin ciki da ya faru tsakanin sahabbai da annabi a lokacin annabi, da abun bakin ciki wanda ya faru tsakanin annabi da sahabbansa a wancan lokacin gaba ɗaya, me ya faru? Me yasa suke bakin cikin su sahabbai? Me yasa suka tsaya wajen suka ba da ransu saboda kare annabi? Me ya jawo tsaya wasu tare da annabi? Duk waɗannan abubuwan, duk da mu ba mu zo wannan lokacin ba, wani abu ne guda ɗaya, wani abu ne guda ɗaya shi ya jawo sahabbai kowane lokaci da annabi ya motsa sai su ce labbaka ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, amsawa ka me kake so a yi? In yaƙi ne suna gaba, duk abin da yake nasa su ne gaba gaba, sai dai a mutu akan annabi. To me ya jawo? To wannan abin da ya jawo ikon Allah da kuma rahama ta Allah, sai sa abin da ya jawo suke haka, mu ma muna da shi. Allah bai bar mu a baya ba, shine so ɗan uwa. San su da annabi ne yasa ba su iya barin annabi a cikin dukkan abin da ya shiga ba wallahi. Mu fa, mu ma Allah duk da ba mu zo lokacin sahabban ba, sai ya ba mu wannan san muna da shi, ba mu zo ba amma muna da shi, mun yi musharaka da su a wajen wannan so din. Illa iyaka irin nasu daban, irin namu daban, sai mu yi haƙuri da cewa ba za mu kai su ba, ba za mu kai irin nasu ba. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah shine mai fadala yayin da yake so. Sai dai mu sani na musamman wannan da muke wa annabi, da ba mu zo gaban annabi ya ba mu shaida ba, yanda ya ba sahabbansa shaida, to ya ba mu irin tamu shaidar. Ya zo a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba wa sahabban nasa labari cewa akwai wasu mutane masu tsananin soyayya gare ni za su zo, amma sai bayana. Kamar sun tambaye shi yaya za a gane su in sun zo cewa su ne mafiya tsananin soyayya gare ka ya Rasulullahi? Ya ce za ka ga ɗayansu da za a ce zai ba da iyayensa da ‘yan uwansa da kowa nasa, da zai ba da duk dukiyarsa a kaina, zai bayar akan ya ganni. Su waye in ba mu ba? Su waye in ba mu ba? Babu abin da ba za mu bayar ba fansa gare ka ya Rasulullahi. Saboda haka ashe da Allah bai kawo mu wancan lokacin ba, ya kawo mu wani lokaci da kuma ya yarda mu musharaka da su waɗannan sahabban bayan Allah cikin wani abu, kuma annabin ya san za mu musharaka har ya ba mu certificate.
To ‘yan uwa, ai kun ga ba a yi sakaci wajen wato rasa motsa, daina motsa irin wannan abin da muke da shi na shahada daga annabi na soyayya ba. Karka ce ka zo maulidi ya ishe ka kana son annabi. Eh, ka zo maulidi lalle alama ce ta kana son annabi, don wani bai zo ba. Kuma ba mu ce baya son annabi ba, amma dai kai kuma ga ka alama ka mun gani, shi kuma ba mu san tasa alamar ba, shi ya sani, to shi kenan ta ishe shi. To ba wannan kadai ya kamata ya zama kai masoyin annabi a same ka shi kake da shi kadai ba, ka zama kana motsi a cikin duk abin da zai ƙara ka a cikin soyayyar annabi, ka tsaya kansa. Domin akwai abubuwa da yawa waɗanda su suke zama da baibayi na hana ɗan adam tafiya ya ƙaru a cikin san annabi. Akwai kuma abubuwa da yawa wanda suke tunkuɗa shi ya tafi cikin san annabi. Kuma da za a ce ka wayi gari duk abin da yake na motsin da zai ƙara ka cikin san annabi shi kake yi, duk abin da zai dabaibaye ka bai bakka ka so annabi ba ka bar shi, kai ta yin wannan har a tashi alkiyama, kai shekara 100 kana yi, sai ka ganka maza na gabanka, maza suna gabanka. To ina ba kai hakan ba? Kana ina? A ina kake? Za ka bata a rubibi in kai wasa. Kana masoyin, amma masoyan na gabanka. To dan abin da kuke ganin wannan ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na sakaci ba. Kai ma ka sani abin da Allah ya ce yana yi da shi, kai ma ka zo ka ce ni ma ina yi wannan abin, ka ce sassauƙa ne? A'a, Allah fa soyayya yake yi a wannan muhalli. Har ma soyayyar da Allah yake wa annabi bai furta kalmar ba, dan duk cikin Alƙur'ani kamar yadda ake faɗa ba inda Allah ya saki cewa ina son ka ya Muhammadu. Me yasa? Gashi ko ya ce yana son annabi Musa, alqaitu alayka mahabbatan minni. Gashi ya ce annabi Ibrahim, ittakatu Ibrahim khalila wa takhadha Allahu Ibrahim khalilan, amma bai faɗi cewa ya riki annabi Muhammadu khalili ko habibi a cikin Alƙur'ani a fili, ma'ana a fili. To me yasa? Saboda soyayyar da Allah yake masa, kalmar wannan ta soyayya, to tasa soyayya tana gaba da ita, tana gaba da ita. To da wace kalma za a fara? Kai masoyin annabi, mabiyin annabi, idan ka bi annabi, ka so annabi, a cikin Alƙur'anin mai Allah ya ce zai maka? Fatabi'uni ne yuhibbukumullah. Sai Allah ya saki kalmar soyayyar akan ka kai masoyin annabi. To shi kuma annabi sai a ce shi ma ana son sa, ba da ɗaya ba kenan. Kawai bin annabi kai an ce an saka maka kalma ana son ka, to shi kuma annabi sai a ce ana son ka, shi ma ana gaba da nan. To yan uwa, akwai malamai da yawa, kuma dama dai walimar ita ce muhimmiya da haɗuwa da fuskoki. Kalmomi wannan malamai suna jefawa ne da kuma irin mu don ƙara motsa kawunan mu a cikin abin da ya tara mu da. To da wannan nake fata yan uwa, Ubangiji Allah ya albarka ga irin wannan tarurruka, kuma Allah ya sa yadda nake ganin waɗansu fuskoki waɗanda suke cancanta su ma su dinga irin wannan ɗin, su ɗosana su je a ta yi, wanda suke kuma su ci gaba da yi. Da wannan nake fatan Allah ya albarka, Allah kuma ya ƙara lafiya ga walidi, da kuma mu kuma Allah ya ba mu lafiya, da duk inda aka motsa mu ma mu motsa mu bi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An saurari wannan jawabi mai tsama jiki daga bakin Dr. Nasiri Abubakar Goron Dutse. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana. A yanzu a gurguje akwai sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta Dala'ilu na minti 2, Sharif Tijjani ‘Yan Kaba, wanda kowa ya san shi, mashhuri ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda ake irin wannan abu daman kayan su ne, da kuma daman zaka gan shi a wajen. Sharif, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. To ala ayi halin ni dai na zo ne dan gyara takalman waɗanda suka zo nan gurin. To ni ma ashe an sako ni a cikin jawabin da malam ya cewar kowa da abin da yake zai ba da gudunmawa a kansa. To ca nake ma diwani za a ce, sai aka ce Dala'ili. To duka tunda shi ma Nasidi ya ce kowa ya ba da, ga wata dindufa ma ta buga ita murnar ta kenan. To ni ma bari in biya salatin kamar yadda babban amini na ya umarni. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك يا حبيب يا نعم الرسول الطاهر، اللهم شفعه فينا بجاهه عندك. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور والولدان والحور والغرف والقصور واللسان الشكور والقلب المشكور والعلم المشهور والجيش المنصور والبنين والبنات والأزواج الطاهرات والعلو على الدرجات والزمزم والمقام والمشعر الحرام واجتناب الآثام وتربية الأيتام والحج والتلاوة القرآن وتسبيح الرحمن والصيام الرمضان واللواء المعقود والكرم والجود والوفاء بالعود صاحب الرغبة والترغيب والبغلة والنجيب والحوض والقضيب النبي الأواب الناطق بالصواب الموعود في الكتاب النبي عبد الله النبي كنز الله النبي حجة الله النبي من أطاعه فقد أطاع الله ومن أساه فقد أسى الله النبي العربي القرشي الزمزمي المكي التهامي صاحب الوجه الجميل. اللهم أشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا وكشف بها غمومنا وغفر بها ذنوبنا وقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا وغسل بها هوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وأنل بها وحشتنا ورحم بها وغبتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلا يوم القيامة على رؤوسنا وسكل بها يا رب موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبين محمد رسول الله حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتئنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته، وتوفنا على ملته، وحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين، وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين، وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكأس الوفا، ويسر علينا ويسر علينا ويسر علينا ربنا يا رب زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه شفاء إليك، ونقسم به عليك إذ هو أعظم ما نقسم بحقه عليك، ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتخاذلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات، فنعم المشتكى إليه أنت يا ربي، بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تباعدنا، وببابك نقف فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أرحم تواضعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك، أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين، وهو حسبي وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ألا يا رسول الله ارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى عبد سودا. ألا يا رسول الله وجهت وجهتي إليك فكل دهر إن أرد أرد أذكر حاجاتي أم أسكت سيدي. عليك صلاة الله والصحابة أجمع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, an saurari karatun shiriniya a karatun Dala'ilul Khairati daga bakin Sharif Tijjani Yankaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Ga kuma Malam Musa ya sake dawowa a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فيا ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقنا باصطفائه، فإن وذو الأشواق يا بدائه يشوق علينا العيش دون لقائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا، فكم سيد فيها منوط بسيدي، وحسبك بالصديق تلوى محمدي، وحسبك بالصديق تلوى محمدي، وحسبك بالصديق تلوى محمدي، وبسيد الفاروق حسبي بهم قدي. صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص. صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص. صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص. تكمل تكميسي وقد هان صعبه، وجائزتي يوم القيامة قربه. على أن بالإسلام أنا آمر ربه، يمينا بربي أن قلبي يحبه، وذاك رجائي في الممات وفي المحيا، وذاك رجائي في الممات وفي المحيا. أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذلي سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، أجرنا من النيران يا خير راحمي. وصل على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره شدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم. نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نأمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda bai ɓuya a wajen kowa ba, kamar yadda ake gani, alhamdulillahi, yanzu babban bako, babban bakonmu mai martaba Sarkin Bichi, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki, Allah ya sa a gama lafiya. Gashi ya halarta wannan taro mai albarka. Allah ya taimaki sarki. A shugaban wannan mazauni, Alhaji Mahmud Sa'idu Adhama, yana muku barka da zuwa, yana muku sannu da zuwa, da shi da usara ta mu ta Adhama baki ɗaya suna muku barka da zuwa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki. Wannan maulidi da ɗan uwa Alhaji Mahmud Adhama yake yi, wato tuntuni yake, tun yana cikin lungu a gidansu yake maulidin nan. Wannan maulidi ya shekara akalla wajen 30 da wani abu, Allah ya taimaki sarki, yake yin wannan maulidi. Kuma tun da ya dawo nan gidan, Allah ya taimake ku, yake yin wannan maulidi, yake tara yan uwa, ya yi walima, ya ciyar saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara lafiya. Muna godiya da wannan sharrafa mu da ake yi duk shekara, tare da uzurrurruka da ayyuka da ake yi, amma ake yankewa a zo a halarto mu wannan taro mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa mai martaba rahama da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama wannan ba abu ne ɓoye a wajen ku ba. Shehu mai Ibrahim Yas radiyallahu anhu tuntuni ya riga ya muku addu'a, burika fil amiri wal iyali wa fi masa'ihi wa fil amwali. Kuma yana cewa ahlu Bayero mulukun fil duniya wa mulukun fil akhirah. Ku sarakuna ne a duniya, kuma ku sarakuna ne a lahira. Saboda haka wannan zaɓi da Allah ya muku, Allah ya taimaki sarki, zaɓi ne na fil azal, na tuntuni Allah ya riga ya zaɓe ku. Kuma Allah ya taimake ku, wannan alaƙa taku da Alhaji Mahmud Adhama alaƙa ce, Allah ya taimake ku, wacce take ta tun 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 tuntuni. Allah ya taimake ku, an san alaƙar Malam Adhama da magabata tun daga Malam Ibrahim Dabo, Allah ya ƙara masa rahama, Sarkin Kano Abbas, Sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ƙara masa rahama, da sarki babanmu Alhaji Ado Bayero, Allah ya ƙara masa rahama. Yanzu a gurguje, Allah ya taimaki sarki, saboda lokaci ya riga ya tafi, kuma gashi daga tafiya ake yanzu. Akwai malamai guda uku wanda suka rage mana. Allah ya taimake ka, akwai Profesa Sheikh Umar Sani Fagge, akwai Sheikh Malam Sunusi, Sheikh Manzo Arzai, akwai Sheikh Ibrahim, domin ya mana jawabi a taƙaice akan alaƙar Malam Adhama da alaƙar ku. Allah ya taimake ku, wanda lokaci ba zai bayu ba, sai dai ai abin da ya samu. Allah ya ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. مولانا الشيخ أبو بكر أتيكو ya fitar da wani hadisi wanda mu mun dangana shi zuwa gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man arraha mu'minan faka annama ahyahu. Wanda duk yayi tarihin wani mumini, wani malami, wani magabaci wanda Allah ya gabatar da shi, to yana da ladan kaman ya raya shi ne. Ma'ana ambatan zikirin ambatansa wannan yana jawo alkhairai da yawa ga waɗanda suka ji, ga kuma shi zuwa kabarinsa. Ya zo a cikin Alfawz wan Najat cewa idan mutane suka ambaci bayan Allah a guri, akan ɗau wannan rahamomin na ambatan bayan Allah a aikawa wasu ƙasashe wanda suke fari, a mai da shi ruwan sama a zuba musu a can, saboda albarkar ambatan bayan Allah. To kaka kuma idan an ce shugaban bayin Allah, sayyidul wujudi wa alamu shuhudi, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Kansa ne aka taru a guri ake kuma bayani a kansa, kuma sannan bayanin da za a yi a cikin al'ummarsa waɗanda suka kwatanta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gari namu na Kano, kowa ya sani, gari ne mai albarka wanda tun talan tale tale mai albarka ne. To malaman da suka zauna a wannan gari, iya waɗanda zamani zai iya bamu na kusa-kusa, su waɗanda suka ba da gudunmawa ga addinin musulunci da sha'anin tasawuf a ƙarni na shekara 200 ɗin nan, to babu kamar ainihin irin su Malam Adhama. Shi Malam Adhama radiyallahu ta'ala anhu wani gwarzo ne aka yi shi, wato babarbare ne, asalinsu mutanen Kukawa ne, amma a nan Kano a nan aka haife shi da shi da iyayensa da sauransu, wato a nan ya taso, a nan ya girma. Lokacin da Allah ya yi shi, shi ba abin da yake gabansa sai dai ya shiryar da bayan Allah izuwa ilimin Alkur'ani da ilimin hadisi da kuma tasawuf, wato ilimin tsarkin zuciya. Abin da ya bashi dama kenan ya zama na kasun gurmin malami. Duka malaman zamaninsa waɗanda suke tare da shi suka zo suka kewaye shi, irin su maulan mushe Muhammad Salga radiyallahu ta'ala anhu, irin su Malam Umar babban malami na Madabo, irin su Malam Umar Wali mai Alfiyatu Ɗariƙi, irin su Malam Abubakar kakan Malam Inuwa, baban Malam Siddiqu limamin masallacin Alasan Ɗantata, irin su Malam Sani na Shatsari mai tafsiri. Waɗannan manya-manyan malaman duka gaba ɗaya suka zo ya zama kaman jagora na mamlaka ta malamai a wannan lokacin. Saboda haka a nan gidansa ana ake haɗuwa, ana taruwa, ana wazifa, ana karatun sufanci. Ana cikin haka Allah ya kawo walidin mu Shehu Malam Manzo da shi da Malam Muqaddam kakan Malam Umar Fage, wato suka zo suka zauna a gaban Malam Adhama, suka ɗauki karatu na ilimi, na ilimi, na ilimin hadisi da ilimin tauhidi da kuma ilimin tasawuf, shine ilimin san ɗariƙoƙi na sufaye. A nan suka girma. To a wannan lokacin zamanin Sarki Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wa Allah ya ji kansa ya ƙara masa rahama, yake turo wato ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa waɗanda yake so, shine Sarki Abdullahi, Sarki Alhaji. Yana turo shi Alhaji Dattijo Adhama, walidin su Sa'idu Adhama. A gurinsa na yi wannan karatu, shi ke bani wannan darasi. Ya ce a kan kekensa da shi da abokansa suke zuwa su zo wajen Malam Adhama su ɗau karatun ilimi, su ɗau karatun hadisi, su ɗau karatun sanin sufanci, na sanin ilimin da za a raya zuciya. Shi Maulaya Sarkin Kano, Sarki Alhaji, tun suna ƙanana. A wannan lokaci bayan rasuwan Sarki Abbas, zamanin Sarki Usman wanda ya karɓi mulki a wajen Sarki Abbas, to kuma sai a wata mu'ujiza ko in ce wata karama ta bayyana ta Mala Adhama. Karamar kuwa, Mala Adhama yana jagorancin wazifa a nan gidan wazifa da duk waɗanda suke 'yan Tijjaniya na wannan lokacin. Saboda haka sai aka samu wani bawan Allah a Madinan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ru'uya, ana ce masa Malam Muhammad Alami. Sai ya yi ru'uya da manzo Allah yana Madina. Sai ya yi ru'uya, manzo Allah ya ce da shi, ka tashi ka tafi wata ƙasa ana ce mata Najeriya, ka je wani gari Kano, ka gina zawiya Shehu Ahmad Tijjani a can. Ya ji wannan ru'uya, ya tashi ya ce wannan ko a gasu halamin ne. Ya ƙara komawa, manzo Allah ya ce ka tashi ka tafi Najeriya, ka samu wani gari Kano, ka samu wani malami Malam Adhama, ka ce in ji ni a gina zawiyar Tijjaniya. Ya biyu, yayi na uku, ya ce ka tashi ka tafi garin Kano, ka je wajen Malam Adhama, ka gaya masa injini a gina zawiyar ɗariƙar Tijjaniya, ƙasar garin Kano ta yi kama da ƙasar garina, in ji manzon Allah. Saboda haka shi na Malam Alami ya taho daga Maka, yana tafiya har Allah ya kawo shi, ya zo gidan sarki, aka kawo shi wajen Malam Adhama. Malam Adhama ana zuwa ya ce to wannan abu izini ne daga manzon Allah. Saboda haka manzon Allah ya ce a gina zawiya, wannan gidana ya yi kaɗan, sai dai a je a nemi wani gurin da za a gina wannan zawiya. Saboda haka Malam Adhama da waɗannan malamai aka taho ana zikiri, aka taho. To akwai wani masallaci na Alasan Ɗan Tata wanda ya gina, wanda shine masallacin Juma'a yanzu, ya gina shi, ya sa an buɗe masa, ana yin wazifa a ciki.
Malam Abubakar baban wato Tijan Lawan Kalarawi shine limamin masallacin. Sai ce to ko aje can kowanne masallacin ko zai yi, sai a yi zawiyar anan. Aka taho, sai Shehu Alami ya ce a haza ba'idun, haza ba'idun, haza ba'idun. Shikenan aka dawo aka zauna ana ta tafakkurin yaya za a yi. Sai Alasan ɗan tata sai ya zo ya tsuguna gaban Malam Adhama, ya ce akaramakallahu, ina da wani fili wanda sarki ya bamu, to ko shi za a je a duba, in shehi ya yarda sai a gina zawiyar anan. Sai aka taho ana zikiri, ana aka zo nan inda aka gina zawiya. Shikenan sai aka shiga, ana shiga sai ya ce haza kafa, haza kafa, ha wannan yayi yayi. Shikenan sai aka gina zawiya. Da aka tashi gina zawiya, shi Malam Adhama sai ya fara gina zawiyarsa bai gaya wa Sarki Usman ba. Sarki Usman ya ji labari sai ya aiko ya ce a'a, ai wannan aiki tun daga annabi ne, a ban min ni zan gina, ni zan gina a matsayina na masarauta. Kullum ana aiko mutum 50 daga bursin suna ginawa, ana ginawa, ana ginawa, har aka gama ginin zawiya aka kai za a yi rufi. Ran nan da daddare gaba ɗaya sai ta rushe gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai ginin ya rushe. Shikenan sai sarki ya zo ya ce to ala gafarta malam, abin da za a yi yanzu mu raba da ni da kai mu gina wannan zawiya. Ni ina yi, almajiran ka suna yi, sai mu gina wannan zawiya. Shikenan aka gina zawiya, aka tabbatar da ita ta zama zawiyar ɗariƙar Tijjaniya ta farko wadda take kusan a Afirka ta yamma ba zawiya irin ta har yanzu. Wannan ginin shine dai har yanzu muke amfanuwa da shi. Saboda haka Malam Adhaman nan shine ainihin wanda ya yi mana jagorancin wannan zawiya. Ita wannan zawiya sai ta zama wato mamlaka, wato malaman Alƙur'ani da malaman ilimi irin su Malam Salga, sai ya zo ya baje kolin fikihu, a nan yake koyar da ilimin fikihunsa. Shehu Malam Manzo a nan yake zuwa ya rubutun Ƙur'aninsa. Shehu Malam Rabi Dan Tiki shi ma a nan yake zuwa su karatun tilawarsu. Duk wasu malamai na Kano a nan suke zuwa su yi daudalarsu a gaban wannan bawan Allah Shehu Malam Adhama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Saboda haka wannan bawan Allah yana daga cikin wato wanda salsalar girman gidansa ta kai wato dukkanin bayin Allah, musamman shurafa'u. Kaga sharifan Adakawa gaba ɗayansu, Sharu Ashafa da Sharu Baba da Sharu Sidi Fari, dukkaninsu koyaushe suna tare da Malam Adhama, yana girmama su, yana ba su haƙƙinsu na shariftaka, kuma suna ayyukansu na isar da saƙon jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Malam Adhama. Saboda haka wannan kaka mai albarka, shi Shehu Malam Adhama, ya yi rayuwa mai tsawo a hannunsa. Shehu Malam Manzo walidinmu ya yi dukkan iliminsa na ɗariƙar Tijjaniya, kuma a hannunsa ya zama sirikinsa, ‘ya'yansa gaba ɗaya ya tattara ya ba wa Shehu Malam Manzo, shine ya koyar da su har yanzu har gobe su ne suke amfanuwa ainihin da wannan albarka ta wannan dattijo mai albarka. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ran sarki ya daɗe. Wannan alaƙa daman tsohuwa ce, kamar yadda ake tare yanzu ran sarki ya daɗe tare da Mahmud. Ai wannan alaƙa wato Allah ya ji kan mai martaba Sarki Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Labari ya ji na Alƙur'anin Shehu Malam Manzo a wajen Alhaji Dattijo Adhama. Shi wannan Ƙur'ani na Shehu Malam Manzo yana gurin Alhaji Dattijo Adhama, shi yake kula da shi, ya ƙera masa gida na zinare, yana ɓoye shi a gidansa. Sai ɓarayi suna zuwa suna sace shi, in an sace an tafi an yi kwanaki sai a dawo da shi. So uku ana sacewa. Shine mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa rahama, sai ya ji labarin haka, sai ya kirawo Alhaji Dattijo Adhama ya ce wannan Ƙur'anin ina so ka bani shi, ina so zan buga shi. Yace ai naku ne, naku ne, naku ne. Shikenan mai martaba ya karɓi wannan Ƙur'ani, ya buga kwafi 1000, ya rarrabawa bayan Allah a duniya, kowa da kowa ya amfana da shi. Wannan alaƙa ce wadda take tabbatacciya, wadda take mai asali, kuma ga tana har yanzu ma. Ran sarki ya daɗe, ga abokin kunan Mahmud, ai ta alaƙa, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara girma, Allah ya ƙara soyayya, kuma Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya sa a yi wannan taro na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya, kuma a gama lafiya. Kuma duk tsawon wannan shekaru, sai yau kwana 8, kwana 6 ko? Yau kwana 8 da rasuwar yarsa ta ƙarshe, Hajiya Azumi. Shi Shehu Malam Adhama ta yi tsawon rai wajen shekara 120, sai wannan satin ta rasu, Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki.
Kamar yadda aka ji Sheikh Malam Sunusi, Sheikh Manzo Arzai kenan a cikin wannan jawabi. Allah ya taimaki sarki. Wannan Alkur'ani da aka ji Sheikh Malam Sunusi ya faɗa, to alhamdulillah yanzu babanmu Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama yana nan ya sake ɗaukar gabaran, yana buga shi haka ɗai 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 haka, duk muhimman mutanensa da kuma manyan mutane haka yake aika musu da shi. Alhamdulillah mu yasa a cikin wannan aiki. Allah ya taimaki sarki. Wannan Alkur'ani yana nan a hannun babanmu Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama, mu yake sawa kuma yana masa ado, a yi masa kwalliya, yake aikawa da manya-manyan mutane. Allah ya saka mu da alkhairi. To yanzu a gurguje Allah ya taimaki sarki, za mu saurari Sayyidi Malam Ibrahim Yashba wanda zai mana shi ma jawabi a cikin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a zauna ne? Za a zauna ne?
Gaba da'iman manzo Allah, mun gode manzo Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والسيد السند العظيم. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الأقن الأزج وأبلج. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج صلى الله عليه وآله وسلم. Mai martaba sarki, iyayenmu masu girma da suke wannan guri mai albarka, wanda muka haɗu domin manufa ƙwaya ɗaya, mun haɗu ne nan don girmama annabi. Mun haɗu nan don ambato, don ambatansa. Kuma wannan shine abin da Allah yake so. Ba abin da Allah yake so irin ya ga mutane sun himmantu akan annabi. Idan ya ga mutum ya himmantu akan annabi, to ta kowace irin siga sai ya karɓe shi. Misalai guda biyu sun tabbata. Wani bawan Allah lokacin da shugaban halitta izo Madina, lokacin da ya shiga Madina, duk 'yan ƙabilarsa sun je sun yi mubaya a gurin annabi, amma da suka lura sai suka ga akwai ragowar mutum ɗaya daga cikin manyansu babu shi. Saboda haka da suka tashi sai suka je suka same shi. Mun ga mun je mun yi mubaya'a ga manzon Allah, kai ba a ganka ba. Sai ya ce, eh, ina sane kuma zuwa ne ba zan yi ba. To ba za ka yi imani ba? Ya ce, a'a, ni dai ba zan faɗi komai ba, amma dai ku ƙyale ni. Saboda haka wannan mutum shine Amru ɗan Sabit. Saboda haka sai da manzan Allah ya shekara 3 bai taɓa zuwa inda manzan Allah yake ba, yana cikin Madina. To sai ranar da manzan Allah zai tafi yaƙin Uhudu, Wannan mutum kawai a hanya sai ya gamu da shugaba, sai ya ga manzon Allah. To shi shugaba wannan jikin nasa ma yana yin tarbiyya da shi ko bai yi magana ba. Da wannan mutum ya ga manzon Allah sai ya ji wata irin ƙauna da bai san irin ta ba ta faɗa zuciyarsa. To kuma a lokacin shugaban halitta ya yi shiga yaƙi a lokacin nan, gabansa da bayansa sahabbai ne, zai tafi Uhudu. Wannan mutum ya ce lallai na tafka kuskure a rayuwata, dama haka kake na zauna na ƙin jin imani da kai. Sai ce to abin da ya fi dacewa, bari in shiga gida in shirya na biyo bayan kan taimaka ma a wajen yaƙi. Kaga wannan ya nuna bai ma taɓa magana da manzon Allah ba. Saboda haka ya shiga gida ya shirya ya naɗe fuskarsa ya fito fagen yaƙi. Ya zo aka sa shi a sahun yaƙi. Fara yaƙi da ba a fara yaƙi da daɗewa ba sai aka yi masa miki ya faɗi. Da ya faɗi jininsa ina zuba ina zuba har da ƙurar yaƙi ta kwanta bai koma ga Allah ba. Sai da aka zo za a kwashe shahidai sai aka gan shi. ‘Yan ƙabilarsa Banu Abdul Ashhal suka ce wannan kafiri ne mun san shi. Sai Allah ya sa bai koma ga Allah ba a lokacin. Sai ya ɗaga hannu ya kira su, ya ce nan gurin na zo ne don in taimaki manzan Allah. Yau sansa ya shiga raina, kuma na zo in taimake shi idan an koma in karɓi imani a gunsa, amma yanzu ga shi rai ba zai bani damar haka ba. Don haka ku gaya masa na yadda, na bi shi, kuma a kansa ma gashi yau zan koma ga Allah. Shi ne sahabi da ake mai kirari lam yasjud lillahi sajdatan, bai taɓa sujjada ga Allah ba, bai taɓa alola ba, bai taɓa sallah ba, amma ya taɓa ƙaunar annabi. Sai aka ji aka gaya wa manzan Allah, ya Rasulullahi ga wannan bawan Allah. Manzan Allah suna gaya masa ina murmushi yana cewa innahu min ahli jannati, dan aljanna ne. Me ya faru? Abin da ya faru wani abu ne wanda Allah yake son sa a gurin mutane. Sai Allah yi masa tadaruki sai i shiga. Da i shiga sai i samu wannan maziyar. Wannan ƙofar har yanzu a buɗe take a gurin Allah. Wannan annabin kana girmama shi, Allah yana girmama ka. Sun zo gabansa amma munafukai ne su, ba sa son sa, amma fa ba irin abin da ba sa yi na bauta. Allah ya ce da manzan Allah, in za ka ce in yafe musu sau 70 ba zan yafe musu ba, wallahi sai na ƙona su. To me ma'anar wannan? Ma'anar wannan wani abu ne, shiri ne na Allah, tsari ne na Allah, ya shirya manzan Allah a wani irin shiri da duk fahimta mai fahimta ba za gane ba. Shi ƙarshen magana sai dai ka ce na sallama maka, na yadda da kai ya Rasulallah. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da karamcinsa ya tattara dukkan baye-baye da martabobi da makamai sai i miƙa masa. A cikin makamai da martabobi da ibashi ya lissafa abubuwa da yawa. To a ciki yana cewa da annabi, wa rafa'ana laka zikirak. Ka ganka ya Rasulallah, ambatanka na ɗaga shi ɗagawar da har abada ba zai sunkuya ba. Za a yi ta ambatanka min awwalid duniya ila akhiriha. Raf'u Allah ibashi. To da Allah idan muka lura, Allah ya faɗi waɗansu abubuwa a ƙur'ani ya ce ya ɗaga su, kamar yadda ice ya ɗaga ambatan annabi. Kaga ya kalli sama ya ce ya ɗaga ta. Wasama'a Rafa'aha, Allah ya ɗaga sama. Sannan a wani gurin ya ce rafa'a samkaha fasawaha. Sannan ya ce wa saƙaful marfu'u, rufin nan abin ɗagawa ne. Yau ɗan adam ya san me ake nufi da ɗagawan nan. Wa ita taɓa ganin sama ta ɗaya? Ba za ta ganu ba ila ƙiyamu sa'a, saboda kalamun Allah ya ce na ɗaga sama a cikin zancensa. Sai ya ce Annabi Muhammadu, yadda na ɗaga saman nan, to na ɗaga kai kuma warafa ana laka zikiraka, na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. Saboda haka sai ya zamanto ba za yiwu a yi sakan ba a ambaci manzan Allah ba. Tun min awwal duniya ila akhiriha, a yi sakan ɗaya sunan annabi bai fito ba, ba zai yiwu ba. Saboda me? Ya yi shi ne don girmamawa, ya yi shi don girma. Na ba da misali a cikin littafin Allah mai tsarki, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya duka ta wace. Wannan hamdu, ita wannan surar ma ita ce sab'ul masani da Allah ya ce wala qad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Fatiha ce, to sirrin Fatiha yana cikin hamdu. To ita hamdu ɗin nan godiya, to ina take? Sai Allah ya ce Muhammadu shine mabayyanarta. Wajen inda na jibge sirrin hamdu, to Muhammadu ne. Don haka shi isa ba yadda za a yi ɗan adam ya gan shi ya ce ga wani gu a jikin manzan Allah ko a cikin makaman annabi an gane wannan abun min awwalihi ila akhirihi, ba a iyawa. Haka shirin Allah ne kurum, ya ce haka na yi, kuma in ana so a shirya da ni sai an bi shi.
Ambatanka da shi ka tsaida ta mai bata koma raurawa ba, na baraci gudun mawalka, wacce kai ma mataimakan karan zuwa yaƙin Tabuka. Zuljalali ya samu ganka daɗa tun ba mu ta kira ba.
To alhamdulillah. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi sai ya zama babu wata gaba guda ɗaya wacce wannan sirrin hamdu bai bayyana ga manzon Allah ba. Misali, Allah ya halicce shi da izo duniya sai ga shi a wata irin siffa mai ban mamaki. Ranar da kafirai suka ce a kirawo wato 'yan banga su tsaya a ƙofar gidansa, idan ya fito a yi masa mummunan aiki. Wannan taro da suka yi wanda Allah ya ce wa iz yamkuru bikal ladina kafaru, da ya buɗe ƙofa sai ya gansu. Ya fito ina karanta wannan aya, waje alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. To shikenan, da ya fito sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Ya ɗau Sayyidina Abubakar suka tafi. Da suka tafi suka je kogon Sauro. Kogon Sauro, idan ka ga yadda kogon Sauro yake, aka ce shugabanmu ya shiga ciki ya kwana 4, dole ne sai ka yi kuka in dai ka san me kake yi. Saboda ya tsamo halitta, ya ba da kansa don tadhiya, ya sha wannan wahalar don al'umma su tsira. Ya shiga kogon Sauro ya zauna kwana 4, ba cin abinci, ba shan ruwa, ba bacci. Haka i zauna. Ya fito daga kogon Sauro, suka kama hanya bayan kwanaki 4, suka shiga gidan Saida Ummu Ma'bad. Ummu Ma'abadu kwana 4 shugaban halitta ga zafi, ga rana, ga rashin cin abinci. Amma da mijinta idawo ya ce su fihili ya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'abadu, siffanta mun wanda kika gani ɗin nan ɗazu. Ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a. Wani mutum ne wanda duk gigitan mutum ya gan shi ya san kyakkyawa ne. To yanzu inda bai yi wannan kwanakin a cikin wannan wahalar baya kuma za ta gan shi. Ta ce kuma shi Wannan ajmalun nasu min ba'idin. In ka gan shi a nesa ji za ka yi kamar ku zauna a haka, kai ya taho kakka je kai ma. Kai ta ganin kyau kurun. Ta ce amma in ya zo kusa da kai kuma to duk ta'abirinka ya ƙare kuma. Haka ta faɗa. Ta ce na gan shi ƙasimun wasimun. Wani irin kyau ne da shi da duk lahaza canjawa yake yi. In ji ita wannan baiwa Allah fa. Ta ce na gan shi a hawarun, a zajjun, a kahalun, a ƙaranun. Aka ce to wannan kalma ta ƙarshe firgita kika yi fa. Ta ce girarsa ta hagu da daman ma a haɗe take. Aka ce billahi lazi gigi cewa kika yi ba haka ba ne. Girarsa daban-daban suke. Mai hasken fuska. Sannan aka zo aka tambayi masu siffanta shi, ya za ku siffanta mana shi wajen sura tsayinsa da Allah ya bashi? Suka ce laisa bi ɗauyi, annabi ba dogon mutum ba ne. To gajere ne? Wala bil kasiri, wallahi ba gajere ba ne. Sai wani ya ce to tsaka-tsaki ne kenan. Hindu ɗan Abi Halatta ya ce wallahi ba haka yake ba, ba tsaka-tsaki ba ne, domin shi a ɗuwulu minal marbu'i. In aka samu tsaka-tsakin, in annabi ya zo sai kaga ya fi shi tsawo. To me ma'anar wannan rashin ganewar? Wata tsakiya ce da shi da wani sirri tsakaninsa da Allah. Da haka shi isa ƙarshen magana wannan salati da Allah ya ce a yi masa babban magana ce. Babban magana ce. Allah ya ce in ne masa salati, mala'ikuna su ne masa salati, ya ku masu imani ina so kuma ku yi masa salati. Sahabbai suka ji wata babban magana suka zo gurin annabi, kaifa nusalli alaika, to ya za mu yi ma salatin nan ya Rasulallah? Sai ishiru. Suka ce sai da muka yi burin ina ma ba mu tambaye shi ba. Can sai ya buɗe baki ya ce idan za ku yi salati, domin yana karɓar saƙo ne daga Allah, idan zai shi zatinsa in kana zaune da shi ma ganin ɓoyayyen sirri ba abu ne mai wahala ba. Dan suna zaune kawai ce istala'a alaina rajulun shadidu bayad siyab shadidu sawadi sha'r. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto
Sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Rasulullah.
Saboda haka wato ya kasance sallallahu alaihi wasallam sai suka tambaye shi ya za mu yi masalati, sai ya ce da su kamar abin da Allah yake gaya masa, idan za ku yi min salati saboda girman lamarinsa, sai Allah ya ce to abin da za ka gaya musu, in za su yi ma salati su gaya mun, ni kuma in ma salati. Ai haka ake ta yi kulli yau, cewa muke ya Allah ka zo ka yi masa salati. Abin da Allah yake so, so ike ya ji ka haɗa shi da shugaban nan. Idan ka haɗa shi da shi ka ce kana so yi masa salati, ya ce in ka faɗi haka ma 10 zan maka kai kanka. Saboda me? Saboda Allah ya tabbatar da cewa yaddar Allah ta tabbata a cikin yaddar annabi. Ɗazu Shauman Nasidi ya faɗi wata kalma cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam duk himmar da kai billahi lazi akwai na gabanka a duniya, haka Allah ya shirya shi. Duk himmar da kai a duniya akwai na gabanka. Na ga wa 'yan uwa wani lokaci mun je Maka, sai wani ɗan uwa yake cewa da ni so nake in wa manzan Allah wata hidima wanda a zato na wani bai taɓa yin ta ba. Na ce zai wuya wallahi, amma dai me kake so ka yi? Ai ce ba wani dogon abu ba ne, so nake in ɗauki surorin Ƙur'anin nan guda 114, in ɗau sunan kowace sura in masa baiti da shi. Na ce to ka fara? Ya ce na fara. In to karanto mu ji. Yana karantawa yana karantawa, yana ce to ka saurara, Na gaya maka wannan kan haifi kakannin kama wani ya riga ka wannan aikin. Sai na ɗauko masa ƙasida Ibn Jabirin al-Andalus, fi kulli fatihatin lil qawli mu'tabara haqqu sana'i alal mab'us bil baqara fi ali Imran qidman sha'a mab'asuhu rijaluhum wan nisa'u stawdahu khabara man madda lin nasi min umahu ma'idatan amma falaysat alal an'ami muqtasira. Sai ya ce Allah na tuba, bari in ɗautawa in ƙone ta yanzu, saboda ya ji wani abu. Ya ce an yi wannan dama yanzu. Ya ce wallahi na yadda, na sallama. Me yasa wannan shugaba ne? Waɗanda suka san shi suna faɗa cewa kullum abin da Allah yake so ka ladabi, ka girmama shi. In za mu yi taro irin wannan, babban abin da Allah yake so mun haɗu don soyayyarsa, amma zai gani yaya ake yi, ya girmama shin da ake yi, ya yi daidai da yadda nake so na shirya shi, ko ku an yi wani abu da ni ban yadda da shi a haƙƙinsa ba. Ko shi inda rigima take, komai sansa da hidimar da kake mar, ran da ka takawa Allah jallayi a kansa ba zai ƙyale ka ba. Shi ne ba a so. Kaga fa ya ce da matan manzan Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba wata mata da ta kama da ku, ban yi irin ku ba. Amma da wani abu ya faru, sai kawai da ya ga kamar sun taka masa wani abu da ya shirya, ya ce a sa rabbuhu in ɗallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Ce wallahi zan canja masa matan da suka fi ku. Da zufa ya ce babu irin ku, ya ce wallahi sababi zan sake mu waɗanda suka fi ku komai ma, khairan min kunna. Gashi kuma ɗazu cewa yake fa babu irin ku. Saboda haka shugaba babban magana ce, babban magana ce. Shekara ta 2013 a Maka, a Madina, a masallacin Annabi, makauniya ta shigo ta dafa gurin nan ta ce, ya Ubangiji, don mukamin na cikin ɗakin nan ka cire min makantar da take ido na yanzu. Faɗi mata alma'i ya Sudan. Muna garin Madina aka yi wannan abu. Sai idanta ya buɗe. Likitoci da suka duba idanta sun ce jijiyar ido ta mutu. Ran da ta je Madina ta dafa jikin ɗakin nan ta ce, don mukamin na cikin ɗakin nan ya Ubangiji, don matsayinsa a gonka ka cire min makantar nan. Shikenan sai idanta ya buɗe. Wasu suka gigice, aka kewaye ta ana tambaye ta me kika faɗa, ta ce kun ji abin da na faɗa. Saboda haka mai daraja ne, mai girma ne. Allah yana so ya ga yadda bai za su girmama shi. Don haka mu gode wa Allah. Allah ya ba mu zaɓi, amma fa haka billahi lazi ba zai faru ba sai ranar da mutum zai ba filin nan, za a yaye masa wani hijabi, zai ga wani abu da bai sani ba. Saboda haka to mu mun gode Allah, dan yana faɗa yana cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri anni, idan kun shiga kabari wallahi ni za a tambaye ku. Na faɗa a bara, ya gaya wa Asma'u da ta ita da sallah a gabanta kan yi sallama, yace da ita ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da na tada sallan nan ka in sallama, duk abin da Allah ya halitta min awwalihi ila akhirihi sai da aka kawo shi gabana nan gurin kafin ce assalamu alaikum. Yace da ita hatta aljannatu wan naru, da jahannama da wuta dukkaninsu na gansu. Yace amma fa babban magana shine duk wanda ya mutu a cikin ku ya shiga kabari, mala'iku za su zo za su tambaye shi ma taqulu fi hadha rajul, ka san wannan ko baka san shi ba? Manzo Allah ya ce in dai mumini ne sai ka je na cewa haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Sai su ce nam salihan, ce ranka ya daɗe a kwana lafiya, in ji mala'iku, saboda ka ci jarrabawa. Allah ya samu ci wannan jarrabawa. Sai dai Mahmud Allah ya saka masa da alkhairi, mai martaba sarki Allah ya biya bukatunsa, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya sa rakiyar mu ta yi tsaho, albarkan manzan Allah.
Mai martaba Sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama, hidimar da yawa addini Allah ka gadar da ita a cikin zuri'arsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimaki sarki. An saurari jawabi mai ratsa zuciya da jiki daga bakin Sheikh Malam Ibrahim mai ashifa na Shehu Alil Harazim. Yan uwa, a gurguje yanzu za mu tafi, sai a sake karkara kunnuwa. Yanzu za mu tafi wajen Profesa Sheikh Umar Sani Fagge. Yan uwa, sai a tara hankula waje guda a nutsu domin saurarar lu'lu'an jawaban da za mu saurara daga bakin Profesa. Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin na faɗi abin da na shirya, akwai kalma wadda ta tashi hankalina, na shiga cikin ɗimuwa da kiɗima kan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam in za a yi mu'amala da shi. Malam ya faɗa cewa Annabi alaihi salamu red line ne. Duk wanda ya taɓa Allah, ya taɓa wani guri nasa, Allah ba ruwansa da makaho ko mai ido, ba ruwansa da mai kai. Abin da ya tashi hankali na shine abin da Imam Bukhari ya kawo. Duba sai na Abubakar radiyallahu anhu gurinsa yanda yake gurin Annabi alaihi salam, masoyinsa ne tun kafin annabta. Lokacin annabta bai taɓa rabuwa da Annabi alaihi salam ko sau ɗaya. Hijira ma da za a yi da shi suka yi, duk kwanakin da aka yi da shi aka yi, in yaƙi aka je tare ake, bai taɓa neman mukami ba, shi dai Annabi kurin alaihi salam. Amma ranar da Banu Tamim suka zo Madina, sai ya ce in za su tafi ina ganin a naɗa musu wane shugabance su. Sai na Umar ya ce ni kuma wane nake gani. Wannan kalmar suka yi kaɗai a gaban Annabi sama ta so ta rushe su kaf. Duk abin da suke Allah zai rushe shi. A kansa ne Allah ya sauka da suratul Hujurat, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Wannan annabi ya mai hankali, mai hankali, ba abun wasa ba. Allah ba ruwansa da kowa, shi kaɗai ya sani.
Ana taka shi to ba wani muhalli, wala sama wala ƙasa wala duniya wala lahira da za ta karɓi mutum. Allah ya shiga tsakaninmu da haɗari, Allah ya kyashe mu zamiya, Allah ya kyashe mu kuskure, Allah hore mana ladabin zama da shi alaihi salatu wassalam. Wannan shine abin da na fara. To maganar da zan yi ita ce ya da zango da Annabi alaihi salam ya yi a gidan Nana Ummi Ma'badin radiyallahu anha. Annabi alaihi salamu, mutan Makka sun yi asara wannan lokaci da ba su fahimce shi ba. Shine annabin da kurayen Makka sun ba da gaskiya da shi, barayin Makka sun ba da gaskiya da shi, amma mazajen Makka suka yi sai fita suna neman su yi masa mugun aiki. Alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi umarni ya hijira ya koma Madina. Daman ya hana Sayyidina Abubakar tafiya, ya ce ka zauna, watakila Allah zai baka abokin tafiya. Da rana ce da daddare shiga gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce da shi Allah ya man izini zuwa hijira kuma kai ne abokin tafiya. Daman ya fara roƙa a suwata ya rasu da abokantakar tafiya. Wannan tafiyar da Sayyidina Abubakar ya ce a yi ba wani abu yake so a cikinta ba, ko samun lada ko na ba'a. Ya san karan ƙarshe za a yi da mutan Makka da Annabi alaihi salamu, domin in yi riga fita daga Madina komai nasu ya kare su, daga duk abin da Allah hore musu na ƙarshe za su zazzage shi. To ya san bin Annabi alaihi mutuwa ce tsagwaranta kawai, sai ce na zaba. To suka fita, suna Abubakar da kuma bawansa Amir ibn Fuhaira da kuma wanda zai musu jagora shine Abdullahi ibn Urayqid al-Laisi. An tanadi abun hawa, amma gidan suna Abubakar suka yi wannan. Yarsa tana da ciki wata 8, Nana Asma'u, ita ce take ɗaukan abinci ta kogo, ta tafiya kilomita 9 da ciki, haihuwa ko yau ko gobe, kuma ce kilomita 9 ta dawo. Dan uwanta shi kuma in ta je ta dawo, akwai wanda yake kai musu labari, shi kuma dan uwanta ya je da dabbobi ya ɓadda sawu, har sai da aka yi wani adadin kwanakin Annabi alaihi salatu wassalamu ya wuce ya tafi Madina. Wannan shi ake kira Arrakabul Maimun, ayari mai albarka, wanda tafiyar talufuha as-sakinatu wal waqaru wal wusuqu billahi allazi yafuqu alwaqi. A tafiyar akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai kuma amincewa Allah, amincewa da ta wuce abin da ake iya gani a fili. Annabi alaihi salamu bayan ya fita suna tafiya, mutan Makka ba a san ana suke ba. Sai nan da rana aka je aljanu ko ba a san wani menene ba ne, aka dinga jin hatifi na jazallahu rabbun nasi khairar jazaihi da fi kaini qala khaymati ummi ma'badin kuma nazala bil birri summa tarahala fa aflaha man amsara fi ka Muhammadin. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi baccin kailula a gidan na Ummi Ma'badin. Da ba san inda suke ba, sai aka ce ashe suna Kudait, sunan gurin kenan. Annabi alaihi salam a wannan tafiyar an sa safin rana, ga tafiya cikin sahara, ga duwatsu, sai ya ce da suna Bakar malaika nan wannan haimar ko za mu samu nono da nama a sha saboda kishirwa, a samu nama a ci. Gurin nana na Ummi Ma'abadin ne radiyallahu anha al-Khuzaiya, ita kuma mace ce wacce take ba budurwa ba, ta yi shekaru bata zama tsohuwa can ba, kuma mai jiki ce haka, ba ta sa hijabi ta rufe kanta kamar da 'yan mata suke yi, tana iya karɓar mutane. Ta yi kaima guda biyu, ɗaya inda baki suke zuwa kamar istiraha restaurant, ɗaya kuma a nan take kuma da garkensu. Duk wanda baki suka zo za su wuce suna iya buƙatar nono ko madara a gurin ta ko su karɓi abinci. Sai suka bi ta gurin, sai Annabi alaihi sai ce muna buƙatar dabino da nama mu siya. Sai ta ce ai ba mu da komai a gidan nan, mu muna cikin talauci da kuma fari.
Da ina da wani abu a gidan nan, ba abin da zai gagara na baku. Sai annabi sai duba gefen haima, sai ga wata akuya a kwance, ramammiya zaga a rama. Sai ce da ita, waccan akuyar fa? Sai ta ce wannan akuyar wahala ita ce ta batta a nan, bata batta ta bi yan uwanta ba, za ta iya tafiya ba. Sai ya ce shin akwai nono tare da ita? Sai ta ce ina, me za a samu a jikin wannan kanjamammiya ce? To sai annabi alaihi salam ya ce da ita, a ta'azani na li an ahalubaha, za ki min izini na tatsa? Wannan tambayar ya kamata mu lura, tambaya ce ta wayewa da wanda ya san haƙƙi. Hakuyarta ce, bai ce da ita ba ni in tatsi nonanta ba, sai da ce za ki min izini. Ya tabbatar da mallakarta a hannunta, kuma ya tabbatar babu wato fir'aunanci, babu kama karya. Za ki min izini na tatse ta? Sai ta ce bi abi anta wa ummi. Ba taɓa ganin sa ba sai ran nan, da mahaifina da mahaifiyata zan fanshe ka. In ka ga cewa za ka iya tatsa, na maka izini. A nan kuma an samu aryahiya, wacce ce mai sauƙin kai, mai wayayyen kai. Da ba sauƙin kai da wayayyen kai, sai ta ce na gaya maka ba ta da lafiya, don me za ka ci? Sai ta ce in kaga za ka iya tatsa, ka tatse ta. To ita ma nan karatu ne, da duk lokacin da mutum zai mu'amala da mutane ya zama yana da sauƙin kai wajen mu'amala. Sai annabi alaihi salam ya ɗauko wannan akuya, da ya ɗauko wannan akuya yana riƙe ta, alaihi salamu sai basmala, sai roƙi Ubangiji, sai Allah ka yi mata albarka a cikin awakinta. Kawai sai suka ga hantsar ta cika, sai ƙahon suka buɗe. Shikenan sai ce a kawo masa masaki, ba ƙwarya haka ba, masaki wanda zai ishi abin jama'ar gaba ɗaya. To da ya tashi alaihi salamu, to a nan ta ƙare masa kallo, ya zage hannunsa haka, ya zage hannunsa haka, da yi bismillah, da yi haka tatsa ɗaya, ɗaya, biyu, uku, sai masakin ya cika. Ana nuna mata ta san menene, dan dole ta kawo hankalinta. Da ya tashi alaihi salam sai ya ce da ita sha, sai ta karɓa ta sha. Da ta sha sai ba sai na Abubakar radiyallahu anhu da Abdullahi bin Urayqit Lesi ya ce duk su sha. Bayan sun sha, alaihi salamu shi ma kuma sai karɓa ya sha. Bayan ya sha alaihi salamu sai kuma ya sake cewa su sake sha. Shi ne wanda mai shi ke cewa yu'allu bihi muskana difilan wainu halu allala summa anhala. An sha na farko kuma an yi na biyu, suka sha suka goshi. Da suka sha suka goshi, alayhi salamu sai ya ce a kawo dai ƙwaryar. Sai ya sake tatsa ta biyu. A wannan tatsa ta biyun sai da ya tatsa so 37. In ka haɗa ta da uku nawa kenan? 40. Sai cika kori abin nan musakin da ita sai bar mata. To ya shiga gurin alayhi salamu daidai 11 rana, ranar Talata, amma bai bar gidanta ba sai daidai ƙarfe 5. Wannan ilimin sunansa halil wakati, ba a samunsa a littafi a rubuce, sai dai malamai ne ya talaqanu lahu shifahan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, tun daga lokacin har zuwa yau kuma zuwa wanda za mu ba nan gaba. Saboda haka sai annabi da sai ya fita, sai ya bar gidan. Yana tafiya sai ga mijinta kuma Abu Ma'abadin ya shigo, yana koro awaki. Aka ce ya tasawakna hazala, wato suna ƙawahunsu suna karo da juna saboda tsananin rama da yunwa. Sai ya zo ya ga nono, sai ce a ina kika samu wannan nonon? Ba mu da wacce ta haihu a gidan. Sai ta ce wallahi innahu marra bina rajulun mubarak, wani mutum mai albarka shine wuce ta gurin, shine kaza shine kaza. Sai ya ce na tabbata dan uwan Qurayshawa wannan ne, su fihi ya Umma Ma'bad, su fata mun shi ya yake. Sai ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a, Na ga mutum mai farin feci, ko mun kiɗimarka in ka gan shi sai ka san kyakkyawa ne. Ablajal wajihi, mai hasken fuska, hasanul khalq, mai kyakkyawar halitta. Kaga nan ta yi faɗi wato gabatarwa tasa ga baki ɗaya, da man kashi-kashi ta raba annabi alaihi salam. Wannan shine kashi na farko. To sai kuma ta yi masa dajiya, ta ce mai kyakkyawar halitta, sai ce lam tu'ibhu sajla wa lam tuzir bihi sa'ala. Shi kansa larabcin balarabi ya kauye ne. Lam tu'ibhu sajla, sajla shine wato jiki wanda yake sakwab sakwab, jikinsa ba sakwab sakwab ba ne, bai aibata shi ba, yanzu mai sakwab sakwab din jiki, jikinsa tsantsan iki. Sannan lam tuzir bihi sa'ala, sannan kankanin kai bai muna na shi ba, kansa kankani ba ne, komai nasa daidai. Sai ce wasiman kasiman, mai kyan diri, komai nasa a aune yake, sannan mai kyan fata. Fi ainihi da ajun, idan bakin baki ne kuma farin fari ne. Wa fi ashfarihi wa dafon, gashin idansa gazar-gazar yake. Wa fi unqihi sadawan, wuyansa kuma sambal yake, kamar da Bahaushe ya kamar na kishimi, kuma ya sambal kamar na kishimi, shine namijin barewa. Wa fi sautihi sahal, muryarsa kuma akwai wani amo, aman da bai taɓa jin irinsa ba, ba mai babban murya ba, ba ko mai siriri murya ba, wani irin abu ne bai taɓa jin irinsa ba. Wa fi lihiyatihi kasafa, gemanyarsa kuma cikakkiya take a zajju, gashin girarsa yar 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 yake da ke. Sai ta ce kuma a ƙaranu ta ga kamar duk a haɗe suke. Ya ce in samata, in yayi shuru fa alaihil waqa, sai ta ga wata irin nutsuwa. Wa in takallama samahu wa alahul baha, in ya buɗe baki zai magana sai kuma kwarjini ya rufe shi. Fa huwa ajmalun nasi wa abhahu min ba'id, shine mafi kyan mutane kuma mafi kwarjini daga nesa. Wa ahsanuhum wa akhlahum min qarib, ya fi mutane kyau kuma ya fi su daɗin mu'amala in ka zo kusa da shi. To nan ma ta sake ware shi, ta faɗi kwalliyar da Allah ya yi masa, sannan ko ta faɗi zubinsa cewa mutum ne mai nutsuwa alaisan, sannan mutum ne mai kwarjini, sannan kyakkyawa daga nesa mai kwarjini, kyakkyawa a kusa mai daɗin mu'amala. To sai ta komo kuma kan furci, sai ta ce hulwul mantiq, mai daɗin magana, faslun, maganarsa filla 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 take, dalla dalla, la nazara wala hazara. Maganarsa ba ƙwauro ne a cikinta ba, ana faɗa ana haɗewa, buƙatar da ake so a gane ba za ta gane ba. Sannan ba kuma magana ake ya sake ta ba wadda ta ƙarshe za ta mantar da na farko, abinsa a aune ike. Ka anna mantiqahu harazatu nazmin ya tahaddarna, cewa muryarsa ko kuma furcinsa in yana yi kamar abun wuya ne ko kuma carbi da aka shirya shi, wanda za ka ɗaga shi na sauka kwas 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 a jere. Ta ce haka maganarsa take. Raba'a, ta ce madaidaici ne. Ta ta shi na uhu ainihin min ɗud, tsawo bai munana shi ba, sannan ido ba zai raina shi ba saboda gajarta, ba dogo ba ne ba kuma gajere ba ne, amma duk tsawon mutum in suka yi tafiya da shi sai ya fi shi tsawo, alayhi salatu wassalam. Sai ta ce gusunun baina gusunaini, shi wani reshe ne tsakanin rassa guda biyu, akwai sina Abubakar radiyallahu anhu, akwai kuma Abdullahi bin Urayqidi. Saboda haka shine na uku. Sai ta ce tsakanin waɗannan rassa guda biyu, fa huwa andaru salasati manzara, ukun ya fi su daɗin gani da kyau, wa asanuhum qadara, kuma ya fi su kyan diri. Lahu rufaqa, yana da abokan tafiya, ya hukuna bihi, suna ji da shi, suna kuma kulawa da shi, suna kuma kiyaye shi, kuma suna bin sa sau da kafa. In ƙala, in ya buɗe baki ya magana, an satuli ƙaulihi, sai sai shuru.
Sai tsuntsu ya sauka a kansu, bai san akan mutum ya sauka ba. Wa in amara, in kuwa ba da umarni ta ba da ila amrihi, sai su gaggawa wajen aiwatar da abin da ya ce a yi din. Sai ta ce mahafudu, an gine shi akan kwarjini, gininsa kawai da ka kalle shi kwarjini da shi. Sannan mahashudu, an tsara shi akan duk inda yake dole a yi masa hidima. La abisu, ba mai ɗaura fuska ba ne, ɗaura fuska tana cikin alamar nunkufurci na rai. Duk inda yake a cikin murmushi yake alayhi salam. Wala mufannid, baya yin magana da za a kasa ganewa ka ga sirri ne, komai nasa daki daki. To wannan shine abin da ta gaya wa shi mijinta kuma Abu Ma'abadin ɗin nan. To abin da nake so a wannan abin da ta faɗa, ina so mu fitar da ibra, abin lura. Na farko, yin alheri ga mutane yana daga cikin alama ta ‘yan wato ta mutuntaka. Shi mutum an halicce shi ne akan wakilin Allah ne a doron ƙasa, aikinsa shine yi wa mutane hidima. Saboda haka wannan baiwar Allah tana cikin sahara, amma ta kafa haima, ta yi restaurant, duk inda matafiya suke za su zo su samu guziri, samu abinci, samu nono, samu ruwa. Wannan abun lura ne a ciki da ta yi. Sannan na biyu, akwai hikimar Allah da hisaninsa a cikin wannan sahara da daji ƙungurmi. Allah ya tsara inda ɗan adam zai dinga samun abin da zai ci ya sha a wannan gurin. Kowa ya zo zai samu. Wata rahama ce da isani ta Ubangiji da hikima ya shirya ta a wannan. Abu na uku shine a tamassuku bil asbab. Annabi alaihi ya koya wa al'ummarsa cewa duk abin da za ku yi, ku ɗauki abin da rayuwa take ba da shi, cewa in kai za ka ci nasara a rayuwa. Annabi sai bai ce da sana Abubakar zan bari in maka mu'jiza mu ci gaba da tafiya ba cin abinci, sai ce mu tafi a nemi nono, a nemi abinci, a nemi dabino. Ana so a koya mana tarbiyya yadda ake mu'amala da Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na huɗu, sauƙin kai Nana na Ummi Ma'abadin shine ya zama sanadin samun nasarar ta rayuwa. Sannan daga cikin wannan, duk wanda zai samu nasara ko ya arziki, to a sana'arsa yake samu, ko a sana'arsa zai faɗi. Wajen mu'amalarsa da mutane in ya kyautata, to ƙarshe sana'ar ta zame masa sanadin arzikin da ba shi da iyaka. Ita wannan baiwar Allah, sana'ar soya nama da tanadar dabino da tatsar madara ita ce ta zame mata sanadin arziki. Kamar yana na Khadija radiyallahu anha, sana'ar ta kasuwanci ta zame masa sanadin arziki, ta auri annabi ta zama abin da ta zama. To duk wanda yake sana'a ya ƙoƙari kada Allah ya cire sa'ada a cikin abin da yake yi. Allah ya sa wannan hanyar ita ce hanyarsa da zai samu tsira, ba wai kuɗi na duniya da tara ba. Wannan mutum zai fita daga duniya lafiya ya samu gidan da ba zai kare ba, to a nan ake ta samu wannan. Sannan duk wanda yake da wani abu ko mukami ko mulki ko karatu ko wace irin mu'amala, duk wanda ya zo kanka ka girmama shi, domin ka san waye ba a rufe iki. Kaga da ta san ko waye ba, amma da ta kyautata, ta yi kyakkyawan hali kuma ta nuna sauƙin kai, kaga ta samu alheri. Sannan Annabi alaihi salam ya nuna dala'ilin nubuwa. Ne dala'ilin nubuwa shine mu'jiza. Wannan tatsar da ya so uku mu'jiza ya nuna alayhi salam. Sannan kuma akuyar ta rame ba ta da komai, ita ba ta sanɓalta tashi. Sannan a cikin wannan abin da ya alaihi salatu wassalamu ya nuna alamar annabta, to ita kuma a lokacin ta kalle shi. Sannan abu na shida shine tawaru'un Annabi alaihi salam. Ya nuna musu cewa shi ya yi sana'ar kiwon dabbobi, saboda haka baya gudun yi wannan. Shi yasa ya karɓi dabbobin dabbar da kansa ita tana gani. Sannan abu na bakwai, Annabi alaihi salam ya bata nono ta sha da farko, saboda mai saboda ya cire mata kokonto kar ta ɗauka da fa'ida ake. In ta sha ta san nono kuma ta san nonon. Sannan na biyu, alayhi salatu wassalamu ya ba ta ta sha don ya kalle ta ya gaya za ta sha.
In ce kuskure zai gaya mata ga yadda ake shan ruwa ko nono, amma da zai fara sha alayhi salam wataƙila sai ta ɗau hannu ba tare da ta gane ta abin nan ba, sai ce ta fara sha da kanta don ya ga yadda take, in akwai gyara ya gyara mata. Sannan Annabi alaihi salamu ya ba ta ta sha don girmama ta, domin gidanta ne kuma akuyar ta ce. Sannan Annabi alaihi salamu ya ba ta ta sha, ya kuma ba sauran su sha don ya nuna mutane haka shugabanci yake. Duk abu na alheri sai na ƙasa sun gama samu sannan shugaba ya samu. Sannan a zamantakewa ta mutane shi ma duk wanda aka ba rabo to shine na ƙarshe. Idan ka ji Bahaushe ya ce wai al'aqil man bada bi nafsihi, ai suka yake yi. Irin irony ɗin nan ji tura irony, a ce abin da irin wada din a ce sai malam dogo, a san ba da gaske ba ne. A duba yarinya baki kirin a ce da wata jawur. To su ma aka ce man bada bi nafsihi shine alƙaƙil, zagin sa ake. Mai hankali shine sai ya gama komai, kowa ya gama, to sannan ya samu. Sannan na takwas, ziyarar takaitacciya ce, amma baiwar Allah ta haɗa sufofin Annabi sama daki-daki. Kusan duk wanda zai faɗi sufofin Annabi alaihi salamu da wuya a samu wanda ya wuce ta a cikin ƙanƙanin lokaci. To karatun da yake cikin wannan siffata Annabi alaihi salatu wassalamu da ta yi shine ƙwaƙwalwarta wankakkiya ce, ba wani burace-burace a cikinta, ba wani ƙudure-ƙudure a cikinta, ko yau ko gobe. Duk wanda Allah ya sa ƙwaƙwalwarsa tana wanke zai iya riƙe abubuwa da yawa. Ta kuma saka hankali, da shi ake gane komai. Ta mai da hankalinta cikin 'yan mintuna ta tattare duk abin da yake da shi alaihi salatu wassalam. Sannan wani karatun shi kuma siffar Annabi alaihi salamu Allah ya faɗe shi a littafan da suka wuce, ma'abota tafan sai suka rufe. To wannan mu'jiza ce ta Annabi, sai da ya je ita adawa take sai ta fito da siffar da Yahuda da Nasara suka rufe. In ta aka ganta to an san shine annabin ƙarshen zamani, sai ta fito da shi, sai ma mu'jiza ne. Sannan na tara shine cikakken da Annabi alaihi salam yake da ita khalqan wa khuluqan. Ta faɗi ɗabi'unsa kyawawa alaihi, kuma ta faɗi kyan diri na jikinsa. A lokacin da aka yi wannan shekararsa 53 a duniya, kuma ya samu kamar kwana 6 a cikin sahara, cikin tsananin zafi da duwatsu, babu abinci, amma kaga yadda ta gane shi, ta ga irin wannan kyau, yana ɗan shekara 55 da 3. Saboda haka wannan ziyarar akwai kwanciyar hankali a ciki, akwai amincewa Allah subhanahu wata'ala. Na goma shine yalwata albarka ta Annabi alaihi salatu wassalamu, yanda ita wannan akuyar da Annabi sai ya tatsa sai ta zama maniha wadda ake tatsa nonon ta koyaushe. Ta rayu zaman Annabi sun a Madina shekara 10, ta rayu zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu, ta rayu zamanin sai na Umaru. To a lokacin ne ta rabu da rayuwarta, albarka ya bar musu ya tafi. Sannan Annabi alaihi salamu abu na 11 akwai riƙe alkawari. Amma duk wancan abin da aka yi wata musulunta ba, ba musulunta ce ba. Sai bayan yana Madina ina zaune, ranar sai ta ɗebi awaki za ta kai Madina ta sayar. Tana shiga gari da Allah ya mata gyaɗar dogo, sai ta yi kici da sana Abubakar radiyallahu anhu. Tana ganin sana Abubakar ta ce, a wannan ai bawan Allah ne suka shigo gidana. Sai ta ce, ina abokin tafiya nan taka mai albarka? Sai ce, zo in kai ki. Sai tafi da ita, sai ta dadda Annabi a zaune cikin sahabbai, yana zaune ana girmama shi. Nan da nan ya karɓe ta hannu biyu biyu, girmama ta saboda abin da ta yi masa. To a lokacin ne ta musulunta radiyallahu anha a hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan su ne darasai na wannan biya gidan Umma Ma'abadin da Annabi alaihi salam ya yi. Abinda nake roƙon Allah a kai shine mutumin kirki in kai masa alheri to baya iya kwanciya, baya iya bacci, baya iya haƙuri, sai ya rama alheri da alheri. To Annabi alaihi salam sai da ya rama mata alherin da ta yi. To haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, mu da muke wannan gurin, wannan albarkar ta Annabi alaihi salam ta sauka a wannan guri, Muna roƙon Allah ya tarfa mana ita a nan. Muna roƙon Allah ya tarfa albarkar a zuri'armu. Muna roƙon Allah ya mamaye wannan albarka ta haɗa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da masoya fillahi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan albarkar a jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan albarkar a Najeriya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala halin da ake ciki na tsada da tashin farashi Allah ya sauke shi. Muna roƙon Allah wannan albarkar Ubangiji ya sa wayanda suke shugabantar ƙasar a wannan lokacin Allah ya sa su gama lafiya. Wayanda za su zo nan gaba kuma da wannan albarkar muke roƙon Allah ya mana zaɓi na gari wanda ƙasar za ta zauna lafiya, alheri ya ci gaba da yaɗuwa. Allah ya mana, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi abin da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan muhalli da muka zauna a yanzu Ubangiji yana alfahari da mu a almala'ul a'la, kuma Allah ya sa annabawa zai farin ciki da wannan zama da muke yanzu. Allah ya karɓa, Allah ya yarda, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata. Zan maimaita wata waƙa da Sheikh Nasir Kabara wa Sarki Alhaji lokacin da ya je Maka ya dawo, yana cewa ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, bakin bi Abdullahi man hajja wa zara al-mujtaba, fadar Kano min bu'dihi dam'an harin an yaskaba, al-yawma fada taraba halallaha an tadriba, inda ciro malam yazal ala ra'aya hadaba, ya ɗaliban aujar ula dum inda za shi iri ka ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, yan uwa, Allah ya taimaki sarki, Allah ƙara sarki lafiya. An saurari jawabi daga bakin Profesa Sheikh Malam Umar Sani Fagge, Allah ya ƙara albarka. To Allah ya taimaki sarki, taro ya zo ƙarshe, yanzu abu biyu ya rage mana. Allah ya taimaki sarki, karatun haihuwa da walima. Saboda haka yan uwa, da Allah da annabi, akwai tsare-tsare da aka shirya a dangane da wannan walima. Ana dai kallon abubuwa kuma ana jin abubuwan duka da suka faru na alkhairi da jin daɗi na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin waɗannan manya-manyan malamai. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga shugabanni, ga mai martaba sarki a zaune, ga kuma iyayenmu. To Allah da annabi, yan uwa, abin da aka tanada na tabbatar har sai an tafi an bashi. Dan haka dan Allah da annabi kowa ya zauna, da wanda yake kan kujera da wanda yake ƙasa, kowa za a zo a kawo masa. Saboda haka shi ladabi dama shi aka samu da shi, kuma shi ake nema daga wajenmu. Saboda haka da Allah da annabi, mahalarta wannan walima mai albarka, kowa ya zauna a inda yake. Mai martaba yana kallon mu, yana farin ciki, yana jin daɗi da sauran manyan-manyan waɗannan shehunai namu. Yanzu dai kowa ya cika zuciyarsa da abincin ruhi, shine tarihi da mahasin da akhlaq na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa farin ciki yake. To Allah yan uwa, kar kuma garin wani dan tanda da abin nan kuma abu a zo a lalata abu. Kowa ya zauna inda yake, za a kawo kowa abin da aka tanada. Abin da aka tanada, ina tabbatar mana da cewa mu kanmu nan ya mana yawa. Saboda haka amma rashin tsari sai abu ya lalace. Kuma mai martaba a kan hanya yake, ga gajiya ga abubuwa. Yanzu a gurguje, Allah ya sarki, akwai mai kasida ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a shiga karatun haihuwa. Zai zo zai minti 2. Mai Tajul Izzi, wani mai waƙa ne da ke cewa annabi biza ko kuma annabin ya bashi biza sallallahu alaihi wasallam da yawa ya je ki. Allah ya taimaki sarki, zai zo zai yi minti 2 za a bashi, sannan za mu tafi wajen Khalifa Ibrahim Sheikh Hassan Gawuna, Allah ya ƙara lafiya. Za mu ji karatun haihuwa, to daga nan za a yi walima, sai kuma mu saurari jawabin mai martaba sarki, sai addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya ƙara wa sarki lafiya, ya ƙara nisan kwana, ya biya masa bukatunsa na zahiri da baɗini, kuma Allah ya kiyaye shi fi zahiri wal baɗini. Ina mai bizar? Bismillah. To akwai jawabin godiya daga bakin Baba Hadi.
Baba Haji shi ne zai jawabin godiya kafin rufewa da addu'a. Ina malam mai taji mai waƙa mai ban annabi, bismillah.
Gefe gefe. Juya haka.
أيا ودود يا وكيل كتارب الإناوة Saka baitoci ga mutantancin da ya yi ikama, in gaba alƙibla ya tsarkake tsarkinka. In samu haske gaban ikilasi in mace a cikinsa, kai wani ɗaukin nan da kake mana kar ka bar ni na kasa. Idan na ƙudure ta kawai a ce zo ka ɗauka. Ya man biya duka kullum khair ka kalli mai roƙonka, ka bani tasiri a zukata in cire musu shakka, ka sani jerin mazajen nan da sun faɗa za a aika. Dan tajallin hasken nan da ya zo na minka ilaika, kwaso salatin nan na azal da kai shi yanzu kaninka, ga wanda shi ne taska kuma mabuɗin taska. A saka da abin da ya ƙini ke muradin samu, ma'ana azima wasu da til'ula mafakarmu, ita ta yarjan maik kuma ta bani sifika. Isa girma kadari duka rabbuna ya baki, zato ko yaƙini ba mai yin musun matsayinki, jini da jikinki manzan Allah aka ɗauka. Sallama ga mafificin haske uban albarka, sallama ga adan zamanai tanadi guzirinka, sallama ga karimu akramu girma girmanka, sallama ga buwayar yanzu da da tana hannunka, sallama ga na farko ba ƙarshe cikin farkonka, sallama ga Kabiru mai asgar dole abika, sallama ga nabi zaid ka wadatu da kanka, sallama ga jalilu duzu huɗu yana goshinka, sallama ga nabiyun lil abrar babbar harka, sallama ga nufin kudura magana shirin su cikinka. Salamu alaika to ga shehi na gaishe ka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, to Allah yanzu karatun haihuwa za a shiga, sai a tara hankali waje guda daga an yi karatun haihuwa. Eh, na'am. Saboda haka lokaci ya riga ya tafi, ƙarfe 10 za a tashi, kuma yanzu 10 saura minti 10. Saboda haka sarki, Allah ya taimaki sarki, sarki an dare a zaune. Saboda haka za a yi karatun haihuwa, bayan karatun haihuwa sai walima. Eh, insha Allah, saboda doka. Allah ya taimaki halifa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwa, kamar yadda Shehu ya faɗa a farkon wannan littafi, mukaddima kawai za mu gabatar, sai kuma mu ƙarasa magana gaba ɗaya a kai ga lokacin haihuwa, saboda lokaci, ga kuma mai martaba yana zaune, ga kuma tafiya da aka shawo. Shehu ya faɗa a cikin farkon wannan littafi yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Ya kulu min Alhaji Abdullahi Ibrahim la yazalu fi jamali maulahu yahimu hadha al-fayd al-ahmadi fi al-mawlid al-muhammadi. Alhamdulillah bi lisan al-martabati al-jami'ati lil asma'i was sifati wal maqamati wal ahwali wat tajalliyati wal maqamati wal kamalati, man awjadahu Allah qabla wujud al-wujud min ayni mutlaq al-wujud وجعله أين أعيانهم وسوف في وجدانهم, من كان نبيا وآدم بين الماء والطين, بل كان نبيا ولا آدم ولا طين ولا ماء. أحمده وأشكره وأشهد أنه لا إله إلا هو الواحد الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. To ya ce bayan wannan, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala, sarki wanda yake mamallaki matabbaci, ya nufi ya bayyana hasken samuwa, wato ya sanya shi halitta wato wacce take a bar mayyazu ya zati wanda yake mustaqilli, ya nufi ya samar da samuwa da shi daga tsantsar karamcinsa da fadalarsa da baiwarsa, sai halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun gabanin ya halicci shamakai da al'arshi da abin da yake cikin su. Ya sanya wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wani ginshiki ne na haske, yana tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala tun gabanin halicci kursi da wato da al'arshi da shekara 1000 mai tan, wanda wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato Allah ya rarraba shi baki ɗaya, ya halicci sammai da kasai da al'arshi da kursi da ma wato abin da ka sani da abin da baka sani ba, wanda abin da ya saura Allah ya sanya shi a cikin tsatson Annabi Adamu, ya zama yana tafiya abin an jaddin har zuwa ga walidan manzo Allah wato sallallahu alaihi wa sallama. Shi ta ce su ne wato Abdullahi da walidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Amina, wanda wato daga nan kuma wato bayan da Amina wato ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da sayyidina Abdullahi, ta ce ta ga abubuwa na ban mamaki da yawa, wato daga cikin abin da ta gani na wato samun cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ga annabawa daki daki sun zo sun mata sallama, ta samu labarin abubuwa da yawa da suka faru na kasancewar wato cewa ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma a cikin dare na farko cikin daren watan, a cikin dare na farko cikin watan Rabiul Awwal, wanda shine watan wato haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato dan Amina ta ce ta samu farin ciki, Allah ya sa mata wani irin farin ciki wanda bai yanke ba. Ta ce haka nan kuma a cikin dare na uku aka yi mata bushara da cewa ta samu abin neman ta. A cikin dare kai na biyu aka ce mata ta samu abin neman ta, na uku wato aka ce da ta yi ciki da shugaban talikai wanda zai miƙe da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma a cikin dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a cikin dare na biyar. Haka nan kuma ta ga Annabi Ibrahim ya zo yake mata bushara da cewa yake Amina, wato ke tabbatar cewa wato kin yi ciki da annabi wanda yake maɗaukaki ma'abuci alƙadari da ɗaukaka a wajen Allah. A cikin dare na shida wato dukkan farin ciki ya cika gare ta kuma bai ragu bai yanke ba. A cikin dare wato na bakwai shi ce wani haske wato ya tubanya gare ta wanda yake wato wadata ta cike wato zuciyarta baki ɗaya. A cikin dare na takwas kuma ta ji harshen nan na farin ciki yana kira yana cewa yake Amina, haihuwar hasken haske ta matso, haihuwar watan watanni ta matso. A cikin dare na tara kuma sai duk wato arzikinta da wadatar ta bayyana gare ta. A cikin dare na 10 kuma sai ta ji mala'iku sun ruɗe suna yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin wato dare na 11 sai dukkan gajiya ta gushe mata. A cikin dare kuma wato a cikin dare na 12 sai ta yi hasashe da cewa abin da yake cikin cikin nan nata yana nufin sauka wato tare da naƙuda wato da murna. Haka nan kuma wato ta ce lokacin da naƙuda ta zo mata da na Amina, Allah ya ƙara mata yadda ta zamo ita kaɗai ce a cikin gida. Ta ce sai wani tsuntsu ya zo fari ya shafi wato zuciyarta, sai dukkan tsoro ya gushe. Sai kuma aka zo mata da wani abin sha wanda yake fari ta karɓa ta sha, sai wani haske wanda yake maɗaukaki ya tumanya gare ta. Sai ta ga wasu mata inda suke masu tsawon tsawon su kamar dabino sun zo sun kewaye ta sun tsura mata ido. Sai suka ce a wani ƙaunin suka ce ɗaya daga cikin suka ce ni ce wato ni ta ce ni ce Asiya matar Fir'auna, wannan kuma wato Maryamu ce babar Annabi Isa, wannan kuma ƴan matan gidan aljanna ne Hurul Aini suka zo wato su karɓi haihuwar manzo Allah. Sai ta ga wani farin feci an sake shi daga sama wato zuwa ƙasa, ta ga wasu mazaje a hannunsu akwai sun tala na azurfa. Sai kuma ta ga wani garke na wasu tsuntsaye sun gabato wato ɗakin ta, ta ce bakin wannan tsuntsayen wato na zumurudi ne kuma fukafukansu wato na yakutu ne. Haka nan kuma sai aka ta ga maɓullar rana da mafaɗarta, ta ga tutoci guda uku an kafa su, ɗaya tuta an kafa ta wato akan Ka'aba, ɗaya kuma wato an ɗaya kuma an kafa ta a maɓullar rana, ɗaya kuma an kafa ta wato a mafaɗar rana. Shikenan sai naƙuda ta same ta sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal waliyul mashhur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarakul mazur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habibul farihul masrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal war'uz zahid. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal raki'us sajid. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakirul hamid. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal kaiful mutawadhi.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباه. سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح. سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراح. سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والسلام. سيدي يا رسول الله أنت العزة والإناية. المدد المدد يا سيدي يا رسول الله. المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت السمع والبصر. المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الهجوء والسهر. المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الحديث والخبر. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العظمى والمئراج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز هلة النبوة والرسالة والديباج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوديء والشريف. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا شر ما أهمنا من أزمة الضيق والحرج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويكتب لنا بكاتبة السعادة ويتقنا وأهلنا وإخواننا وأحبتنا من نار اللذا وسفيرها شديد الحر والوهج. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. To yan uwa, kamar yadda aka sani aka saba kan cewa duk inda aka ambaci wato yaban haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin shi'iran ne au nasran, ma'ana a waƙe ne ko kuma a rubutun zube, to tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduri a wannan wuri, huduri wanda yake khasi. Duk ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huduri kasi, ma'ana ruhaniyarsa ta sauka a wannan wuri, to tabbas rahmar Allah maganiya ta sauka a wannan wuri, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikar rahamar Allah baki ɗaya. Wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka duk inda rahamar Allah ta sauka, to tabbas addu'a karɓaɓɓa ce a wannan wuri. Saboda haka ƴan uwa sai mu dukufa da addu'a, wannan muhalli ne na karɓar addu'a, mu yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nema abinda muke nema na duniya da lahira ga kawunanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da maƙotanmu da 'yan uwanmu da addininmu da ƙasarmu, komai gaba ɗaya mu biye shi a nan gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah baki ɗaya. 'Yan uwa a shagala da addu'a. Bismillah. Wa fil akhirati.
Amin.
سؤالنا وهذا. على كل شيء وما ذلك. Allah ka karɓi dukkan addu'a. Allah ka karɓi dukkan addu'o'i mu albarkacin manzon ka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Dukkan kunci da ya damu jama'a na aljihu da na jiki da na ƙasa baki ne, Allah ka yaye mana alfarman manzon ka sallallahu alaihi wa sallama. Allah duk abin da ya dame mu na rashin tsaro, Allah ka san farkon shi, ka san ƙarshen shi, Allah ka kawo mana ƙarshen shi alfarman manzon ka sallallahu alaihi wa sallama. Allah yadda ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka yaukaka ƙarshen ta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah kuma ka ba mu ta baɗi ta zama mai yauki ita ma alfarman manzon ka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu arziki mai ɗore a wannan ƙasa tamu, yadda muke ta ganin arzika a wasu ƙasashen mu, Allah ka kawo shi ƙasar mu ya zama a yi ta gadon shi abban aban aljaddin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mana jan gora, muna da marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya alfarman manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mana jan gora a cikin dukkan al'amuran shugabannin mu, Allah ka taimake su, shugabannin mu Allah ka taimake su alfarman manzo Allah. Kamar yadda malam ya addu'a ɗazu cewar wayanda suke kai Allah ya sa su gama lafiya, ko yadda kuma za su zo gaba su ma Allah ya mana zaɓi na gari a ciki, kuma Allah ya taimake su da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su kai wannan ƙasa zuwa ga fito alfarma, su kai ita zuwa ga gaci alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mana jagora alfarman manzo Allah. Allah ka shiri ƴaƴanmu da matanmu, Allah ka dafa kafaɗun su ta aiki na alkhairi, muna tare da su da bayan bama nan alfarman manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah duk wanda ya zo muka tsaya da shi cikin wannan tsayuwa yana da wata buƙata ta alkhairi, Allah kar ka raba shi da wannan wuri face sai ka biya masa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah duk wanda ya zo muka tsaya da shi cikin wannan tsayuwa a wannan matsayi na alkhairi, ya zama ne yana da wata damuwa gare shi ko ga wani nashi, Allah kar ka raba shi da wannan wuri face sai ka raba su da wannan damuwa.
Damuwa alfarman manzon ka sallallahu alaihi wasallama, Allah ka mana jagora a cikin dukkan al'amura. Kuma mai martaba sarki, Allah ka taimake shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka taimake shi, ka ƙara masa ɗaukaka duniya da lahira. Allah ka ƙara masa gadon magabata alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata baki ɗaya Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara musu yadda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ga sarakuna da dama, amma ba mu ga wanda zai zo ya tsaya a karanta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo maulidi a zauna tare da shi a yi karanta hadisin maulidi. Wannan mun maka shaida, Allah kuma ya ƙara maka shaida akan wannan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Banda Sarki Muzaffaruddin da aka yi a baya, ba wanda yake yin irin wannan sai kai. Allah kuma ya riƙa maka alfarman manzo Allah, Allah ya karfafe ka alfarman manzo Allah cikin soyayyar manzo Allah da son bin manzo Allah da son jin labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da son zama tare da ma'abuta son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abuta ta ku da shi da malam kai da Malam Mahmud, Allah kuma ya ƙara dankon zumunci tsakaninku alfarman manzo Allah da fahimtar juna alfarman manzo Allah cikin dukkan al'amura. Wannan alƙalaka ta ku ta amfane ku kai da shi duniya da lahira alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wanda suka zo wannan wuri baki ɗaya, kowa Allah mai da shi gidansa lafiya, kowa Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah yake karɓar soyayyarsu a cikin wannan wata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amfane mu da duk abin da muka ji, mai ƙoƙari koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malam Mahmud dai Allah ya taimake shi, shi ma da shi da ƴan uwansa baki ɗaya, Allah ya ƙara girmama su, ya ƙara ɗaukaka su alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma irfa anna al-jahd wal ju'a wal uri wakshif anna min al-bala'i ma la kashfu ghayru. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ghaibina wa da'ina wa asina wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi qadri al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Dan sarki ya daɗe.